Karanta mata. To a takaicen takaitawa ma dai an cimma yanayin da mijin kwata-kwata ya ce ita abokiyar zaman ta riƙa dafa mishi abinci, ita kuma uwar gidan ta riƙa dafa ma mutanen gida abinci. Don haka shi ya fi son abincin abokiyar zaman, ta fi iya abinci, ta fi wayewa. Ita kuma uwar gidan sai ta dafa ma sauran mutanen gida. Haka ma ran da yake ɗakin ita uwar gidan, to yakan kai 12 ko ƙarfe 1 na dare bai ma shigo gida ba. Sannan in ya fita da asuba bai dawowa sai wuraren ƙarfe 9. Da ya dawo wanka ɗaya zai yi ya sa kaya ya fita, ba ta kuma gani ne sai zuwa dare. Kwana biyu ne ya ba su. Amma waccan ranar da duk take aiki, ranar kwananta, to zai dawo gida tun da wuri. Yana da wahala ƙarfe 9 ya tayi bai dawo gida ba. Wani sa'in ma idan aka yi kira asuba cikin gida yake yi, wani sa'in kuma idan ya fita da an gama sallah zai dawo. Zai ci abincin safe, ya ci abincin rana, kuma ya ci abincin dare lafiya lau, kuma ya yi duk abubuwan da ya saba yi waɗanda yake ma ita uwar gida can da. To har ya kai ga ya raba abincin ma yanzu ya ce ita uwar gida ta wa mutanen gida, shi kuma amarya ta yi mai. Sannan duk abin da aka yi ita uwar gidan ba ta da gaskiya a kullum, ita amarya ita ke da gaskiya. Komai ya faru tun ma ba a yi bahasi ba ke cewa su rufe bakinsu. Ya san wacce ita ba ta laifi, ita ta ƙwarai ce, ke dai ce ke da laifi. Abubuwan da sadda tana ita ɗaya bai saba yi mata ba. To alhamdulillah, wannan ba wani abu ba ne, tsuntsun da ya kire ruwa shi ruwa kan ci ko? Tana zaunanta lafiya tare da mijinta, me ya ja mata wani jaye-jayen sai ya mata kishiya? Me ya ja wannan jaye-jayen? To misali ne Ubangiji ya gwada mata. Abin da aka sani, idan namiji ya ce zai kishiya, to ke mace ki yi haƙuri. Haka ma 'yan uwan mace su ma su yi haƙuri. Sauran jama'a duka a yi haƙuri. Zai fi kyau ya yi kishiyar bisa ga ya je na neman wasu mata ko? To amma ke da kanki ki kai har ƙaurace mai kike yi saboda ɗai bai miki kishiya ba. Gaskiya wannan akwai alama ta taɓuwar hankali. Sannan danginki duk yanda an kai ke san ba za su ƙi ki ba. Kina da iyaye, kina da yanne, kina da ƙanne, kina da gwaggwanni, kina da baffofi, kina da nau'i-nau'i daban-daban na 'yan uwa ko? Duka sun nuna miki cewa ba daidai na ba. Shin me yasa zaki nace kice sai a yi miki? Kun ga wannan akwai rashin ɗaukar shawara ko? Da abin a ce mijin ne ce zai yi ba tare da kinci ya yi ba, to na tabbatar da idan ya yi kika yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki zai miki mafita. Allah zai baki sakamakonki na haƙurin nan da kika yi. Amma abu ya gama har da cutarsuwa don bai kishiyar ba. Sannan su ko mata su ji tsoron Allah. Idan kika zo gidan aure, ki san ibada kika zo, ba ke zo ne ki rusa gida ba. Ke iske ta tare da mijinta suna zaune zama na sunna, zama na kwanciyar hankali. Kamata idan kika shigo ki ƙara ma zaman kyawu, ba ki lalata zaman ba. To amma kuma sai a shiga dazuzzuka wuraren bokaye da masihirta, ana neman sa'a wajen aljannu ko? Domin ki zo ki rikita gidan, ki yamutsa gidan, ki sayar da lahira ki ga baki ɗaya. Sannan duniyar ma baki shaida ke same ta ba, domin Allah na iya jefo miki jarabawa ta kowane gefe. Sau da yawa mata suka saba su yi magani.
Wadda suka wa maganin ta yi haƙuri ta ci gaba da roƙon Allah. Yau da gobe sai magani ya birkici ya koma a kansu. Su dawo, wasu za su ma haukace su bar gida, wasu kuma za su kamu da rashin lafiyoyi daban-daban. Akwai wadda ta yi irin haka, abin da ta ɗauka yana zubewa, ciki shidda yana zubewa ba ta haihu ba. Har an kai likita dai sun ba ta shawara cewa dai mafi girman abin da za ta yi dai a dakatar da batu haihuwa. Ba ta taɓa haihuwa ba. Ta zo ta cimma gida ana zaune lafiya lau, ta yamutsa gidan, ta tarwatsa gidan, ita kuma Allah ya jarabce ta ta haihuwa. Akwai wadda Allah ya ƙyale ta, ta haife haifen sai da ta gama haife abin da take haifewa, Allah ya game su gabaki ɗaya, ya kashe su gabaki ɗaya suka mutu. Ta zauna ita kaɗai ba labarin haihuwa. Waccan wadda aka ƙi ɗiyanta gashi sun taso sun girma, duka abin ya koma mata, sannan ga ta bata ga tsuntsu bata ga tarko. Ita dai bata cimma abin da take so ta cimma ba a nan duniya, kuma ta rabu da ubangijinta. Domin duk wadda ta ɗauki hanyar sihiri, aka yi mata wa'azi ta ƙiya, aka lurar da ita ta ƙi lurasuwa, aka ganar da ita ta ƙi ganewa, to fa ga shari'a tana da hukuncin mai ridda. Ita ba musulma ba ce, idan ta mutu ma ba za a yi mata sallah ba, ba za a sa ta cikin makabartar musulmi ba, saboda irin wannan mummuna aikin. Akwai littattafai na tsibbace-tsibbacen da dama, wasu ma kana ganin ana rarraba ma matansu suna amfani da su. Nan ne a je a ɗebo kaza a barbaɗa cikin abincin mai gida, ko a je a ɗebo kaza a barbaɗa cikin abincin yaran gida, a je a so a dafa kaji, a dafa menene, a barbaɗa wani abu a ba uwar mai gida. Sai ta kame da iyaye da shi mai gidan da duk wani wanda ke faɗi a ji a gidan, duk ta kame su ta riƙe. Tana ganin ta yi sa'a, ta kame kowa ta riƙe. Akwai wanda bata riƙe ba, wanda kuma shi ake riƙo a samu tsira duniya da lahira. Bata riƙe Ubangiji ba. Don haka sai ta gama plan ɗinta, ta gama makircinta, sai Ubangiji ya darkake makircin nata. Can da idan ita makira ce, akwai waɗanda idan sun zauna suna mitin na makirci, dutse ma yana gurin jayewa yake yi.
Ƙara lafiya da basira.
Amma kuma suka gama makircin su baki ɗaya, Allah ya maganin su. Don haka ku ji tsoron Allah, waɗannan abubuwan ba su da kyau. Kamar yadda ke kike mata aure, wadda kika tarar ita ma mata aure ce. Ki zauna bisa ga zama na sunna kamar yadda kika same ta da mijinta suna zaune zama na sunna. Sai a tafi lafiya lau, al'amura su yi kyau, a rayu guri ɗaya, gobe kiyama a tashi cikin aljanna ga baki ɗaya. Bisa ga ki tarwatsa gidan, daga ƙarshe abubuwa su lalace miki, kuma ki koma gobe kiyama ki cimma mummuna abu. Wasu mata wallahi in za su mutu sai an rufe ƙofa, saboda za ta riƙa faɗin duk abin da ta yi. Ita ta kashe wanci, ita ta kore wanci, ita ta lalata wanci, ita ta yi menene. Akwai wata mata da aka faɗa mini, ta kore uwar yaran nan fa, ta zauna kuma yaran tana ta gana musu azaba, ta hana musu aure. Duk namijin da ya zo neman su sai ta yi ƙoƙari ta nuna ya dawo ga ɗiyanta. Idan ya kalli ɗiyanta bai iya ba, saboda ba su da tarbiyyar kirki. Wayancin da yake so kuma ya ga wannan yadda take zaƙalƙala ta yi, yadda take rayuwa, yana ganin dai cewa zai haƙuri ma wannan gidan, bai ga gidan ɗauka mata ba, sai ku ga ya janye. Haka ta yi ta wahal da su, ta yi ta wahal da su. Duk wani wanda ba mutumin abin a zo a gani ba ya zo neman su, Sai ta yi tsaye da shi za a yi. Haka ta aurar da 'yan mata guda uku waɗanda uwarsu ta kore uwar, baƙin ciki ya kashe uwar ma. Ta gana musu azaba, sun girma, ta aurar da su ga mutanen da ba kufu'a ba ne gare su, mutanen da bai kamata a ce masu ne musu wankin takalma ba. Amma Allah da yake karimun rahimun, sai ya azurta mutanen suka zamo manyan mutane. Daga ƙarshe ko mutuwa ta zo ɗaukar ta, sai da aka rufe ɗaki. ‘Ya'yanta kuka suke yi, ya za a yi? Nace ku yi mata addu'a, tunda ku kun gano yau sai zan darasi gare ku. Ku yi mata addu'a, su kuma waɗancan ku je ku nema mata gafara su ta yafe, su yafe mata. Na tabbatar da za su yafe mata, ku je ku neme su. So haka al'amarin na duniya yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.